Wanda ya ganki ya ce yana son ki, ya zo gidanku, ai bincike a kansa kafin a bashi izini. In an ce a ba da izinin nema, za a iya ba mutum uku huɗu ma, ba laifi ba ne. Idan ya zo, ba shi da hurumi ya zo ma ya magana, in ya ma miki magana ya samu iyayenki. Iyaye su ce za a baka sati 2 zuwa sati 3. In an ga dama a ce wata, za a yi bincike a kansa. Muna ganewa? Ba kawai haka kawai ake ba mutum ba, sai sun shaƙu shaƙu tukunna a kasa raba su. In ya fahimci lalle za a raba su ba zai iya ba, ya ɗauki 'yar mutane ya je ya lalata ta kuma ya zo ya damfa muku, ya haɗa ta da 'yan iska a je a lalata, ba irin wannan ba. Sai an fahimci tukunna za a mata iyaka, sai ya zo tukunna. Idan ya zo gida ya nemi izini a wurin iyaye, sai a ce to ka je, an baka sati 2 zuwa sati 3 ka sake zuwa. Baban kuma sai ya shiga bincike. Wannan ba zai hana ran da zai bashi izini ya zo sai ce to na yi bincike a kanka, kai ne kaza, duk abin da ka faɗan nan gaskiya ne. A lokacin baban zai tambaye dama kafin ya zo a cikin binciken, zai tambaye genotype ɗin shi, zai kawo mishi test ɗin shi ɗan hepatitis da y da y duka zai kawo masa. Kun ga ba su shaku ba, haka ne? Baban yana da access wayan yarinya, dama yana addu'a kullum. Muna gane wannan? Yana addu'a kullum, ba irin yanzu ba. Shi yasa yaran mu yanzu ba barin yanke da nan gurin ba ku wani labari ɗan kaɗan don ku gane. A lokacin da na taɓa sanin wani labarin wani mutum yana da yara, kuna ji, yana da yara, wallahi wallahi kawai sai wani abu ya faru, ya kai yaran shi guda 10 gona su masa gona, suna gona, sai ya ce wa ɗayan kai ka zo, duk kai ya ba sauran umarni guda 9, sai ya ce wa ɗan kai ka zo kai, sai ya ce baba ba zan yi ba. Ya ce me ka ce? Ya ce baba ba zan yi ba. Kun san abin da ya yi? Kallon sa da ya ce wallahi billahi kai ba ɗana ba ne. Ya yi rantsuwa da Allah ya ce kai ba jini na ba ne, ba ɗana ba ne. Ya dawo gida, ya dawo gida tara matansa karkab, ya kira uwar yaron ya ce wannan yaron ki gaya min gaskiya waye ubansa, ba ɗana ba ne. Ya sa ta a gaba ya kulle ɗaki, ya ɗauko wuka ce wallahi zan kashe ki. Ashe wata rana da ya tafi Makka, ashe ɗan uwansa ƙaninsa ya taɓa lalata da ita, ba ya lalata da ba yi sati 2 ba sai baban ya dawo, ashe ɗan na wancan ne. Ya ce na faɗa. Kun ga shi yasa yanda kika yi tsarin rayuwarki da tsoron Allah da bin sunnar ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da tsare haƙƙin Allah, wallahi Allah zai tsare ƴaƴanmu. Fantarewa Allah shi yasa ƴaƴanmu suke lalacewa. Har yaro ki ce masa yayi abu ya ce ba zai yi ba. Wannan shine magana na gaskiya. Yaushe muka biye biye biyen bokaye da ƴan tsubu? Yaushe? Kuma ke kina so sallah ba za ki yi mai kyau ba, azkar ɗin kwanciya ba za ki ba, mu'amala babu azkar, komai ba za ki, kuna so kina so ki haifa ingantattun yaya. Ina magana a ƴaƴa masu jin gari ne. Wata ƴar a wannan zamani in kika ce mata na ganta guda ɗaya, in kika ce mata ga wayan nan ba za ta ba, irin su nake magana. Ta nan yanzu tana karanta medicine, ta gama dolphin. Ƙawa ce, ƙawa ce, ba wai babu yaran ba fa, akwai yaran. Ƙawa ce da ita da ƙawarta, wan ƙawar, wan ƙawar sai ya ganta ya ce na so. Ran da ƙawar ta ce yayana na miki sai ta ce ni ba a bani izinin magana da kowa ba. Ta kama ya ta tafi gida. Ta ce idan yana son magana da ni ya je wurin iyayena, ni ba na magana da miji a hanya. Sai da ya tafi gidansu ya neman izini. Ni ɗin nan da mijina da mu saboda mun san babanta, mu ne aka zo aka tambaya akan izinin wannan yarinyar. Waya ya ce min shi abin da yake burge shi a kanta, idan ƙarfe mamanta ta ce mata daga ƙarfe 5:30 yayi ta ajiye waya. Idan ta duba suna waya da shi ƙarfe 5 da ba ta ce mishi sai an jima ya ta kashe waya ta ajiye. Ta san darajar iyayenta a wannan zamani. Yanzu ina gaya miki tana Azare tana karatu. Wallahi tana nan, ba wai wani daɗewa ba ma, auren ma ba a yi ba tukunna. Amma ya ce shi bai taɓa ganin yarinya mace mai bin ƙa'ida irin wannan ba. Saboda haka yana tsaka tsantsan da yanayinta. Muna ganewa? Abin da nake nufi, yarinya da kika ba ta tarbiyya, in kika ba tarbiyya daidai za ta bi ki. Muna gane wannan? Na'am, an zo an haɗa duk waɗannan abubuwa, an je an yi bincike. Bayan an zo an yi bincike, ranar da zai zo sai baban da maman su gaya wa 'ya'ya a yi istihara. Koya ma 'ya'yanmu nan duka istihara tun yanzu, a koya musu istihara. An ba wa mutum uku ne huɗu ne izini, ba ta yi istihara a kansu. Dukkansu an yi bincike a kansu, duk an tabbatar da mutanen kirki ne. Kuma bincike kullum ina faɗa yadda ake bincike, ba fa zuwa ake yi a ce za a yi bincike yanzu za a yi bincike ba, sai a ce la Malam Haruna ne wannan ne dama yana son la mutumin kirki ne, shikenan gama bincike.
Shi mutumin kirki ne a gaban Malam Haruna, saboda ba su taɓa faɗa da shi ba, bai san shi yana sata ba a gaban Malam Haruna. A ina yake aiki? In sana'a yake, a je wurin da yake sana'a tambaye shi yaya mu'amalarsa da mutane. Ɗaya, masallacin da yake sallah, a ina ne yake sallah? Idan ba a garin yake ba, sanin da kika masa a Bauchi da yanda ya koma Lagos akwai bambanci. A tada mutane su je, a je a duba shi. Muna gane wannan? A je gidan iyayen a tambaye, a yi disguise, a je a tambaya in yana da mata, a tambaye zamantakewansa da iyalansa. Wannan shine ake yi. Muna ganewa? Dole sai an yi wannan. A yi istihara kafin a zo, ba wai irin binciken yanzu in an faɗa gaskiya kuma ga mu ba ma son gaskiya. Kin gan shi ya zo da mota ya faka, baki san halal yake ci ba haram yake ci, amma kina son a yi. Abin da ya dame kenan. La ana mata bakin ciki dan an ga mai hali. Eh, mai hali ne, zaki ga hali. Wallahi mai hali ne. Ba ga shi muna fama ba, ina nutsuwan a gidan da auratayyan mu yau? Mun gane wannan? Sannan neman shawarwari. Muna ganewa? Neman shawara a hira, wannan yanzu an gama kenan, muna daki daki ko da gurguje dai saboda time. Bayan an yi wannan, shi wanda zai zo din ya je ya faɗa a gidansu, in ya je ya faɗa, ya zo ya faɗa, don kar ki ɗauki wani faɗan yare. Wani faɗan yare, ana neman ingantaccen mutane ne, ba wai maganar yare ake ba. Ai wannan yare an ce kaza, ai wancan yare an ce kaza. Ke a yaren ku babu mugaye? Ke a yaren ku babu mutanen banza? Ba maganar yare, ana maganar inganci ne. Mun gane wannan? Now, a wannan yar taki da aka zo aka gama aka yi komai, sai menene? Sai a zo, idan aka zo sai a zo maganar nema. Ba an riga musu izini su zo ba, to neman ranar farko ke ma already ƴaƴanku matan nan ko suna da me? Suna da what do you call it? Suna da report, results ɗinsu. An riga an je an yi screening HIV, an yi screening a blood group, an yi screening, an yi a genotype and all the screenings da ake yi duka an gama. Mun gane wannan? Duk an yi an gama. Ba an gama ba? Idan ya zo, ran da ya zo, za a ba ta ruwa ko juice ko waye za ta kai. Idan ta ɗauki ruwa da juice za ta je ta kai mishi, ta ɗebo za ta kai. Za a sa mata rigan da zai nuna gabanta da kyau, ba wai ta sa fitar ba, amma zai nuna asalin nononta da bayanta. Muna gane wannan? Ba fa kawai daga ya zo yana miki wani bazar bazar ba. Zan gaya muku misalai yanzu saboda iyaye ku zara ido. Muna ganewa? Na idan ya taso aka zo, misali ya zo ta ajiye ruwan, ta juya ta tafi, juya da za ta yi ta ɗauko hijabi ne ta sa, ya ga gabanta ya ga bayanta. Shikenan a wurin ya gani in skin ɗinta ya masa oho, me bai fara ce miki ni ana hira kullum ya ce miki ni ina son me manyan malamalai, ni ina son me gaba kaza kaza, ya dame ki, shi ba halitta yake ba. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi, duk yara sun zama mahaukata. A ba mu maganin ƙarin kaza, a ba mu maganin ƙarin kaza, a ba mu maganin, shi din lafiya ne da shi? Ha? Muna ganewa? Na sannan a hira dole ki sani, kar ku yadda wani ƙato ya siya wa ‘yarku waya. Kar ku yadda wani ƙato ya siya wa ‘yarku komin kuɗinsa, abinda kuke da shi na waya idan ƙarami ne a ba wa ‘yarku. Muna ganewa? Kar ku yadda wani ya siya wa ‘yarku waya. Kar ki ɗauka ci gaba ne da wannan wayan an yi zina da shi, an lalata ‘ya'ya ya fa ƙirga. Ya ɗauki hoton ‘yarki tsirara da kika sani ya zo ya tafi da shi. Hira, musulunci ta ce a yi hira da ɗan yaro mai wayo da zai iya ba da report. Duk lalacewansa da iskanci. Yaron nan ko ba wanda zai karɓa sweet ko yarinya za ta karɓa sweet ta tafi ba. Ba ƙananan yara marasa wayo ba. Ba hira a tinted glass ba. Ba hira da daddare a ƙofa a magiya baya ba, irin wannan hirar ba. Hira da rana, a sa musu doka. In wannan zai zo 2 o'clock, wannan ya zo 3, wannan ya zo 4. In wannan zai zo Friday, wani ya zo other day, wani ya zo other day. Ana da tsari, ba kowane lokaci kawai dinga shigo muku gida anyhow ba. Tun ana nema kuma sai kun tabbatar da ya kai aure, ba a ajiye yarinya shekara 10 wai na neman ta ba. Tun ana faɗan gaskiya fara faɗan ƙarya, ba irin wannan hiran ba. Sai an yi bincike an tabbatar he's ready for marriage. Abinda bai fi wata 5, wata 6 ba zuwa shekara, in ya yawa shekara, a aurar da su. Wannan ya yi. Kuma makaranta baya hana aure, aure baya hana makaranta. Mun gane wannan? Makaranta baya hana aure, aure baya hana makaranta. Mun gane wannan? Sannan abin da ya biyo baya, yi ma mata wayo, ana yi wa yara mata wayo.
Uwa, ya kamata ki zama 'yar zamani. Zan ba ku wasu labarai guda biyu saboda ku gane. Yana zuwa hira wurin yarinyar, har ya kai kayan aure ya komi. Wallahi manufan mazaje da yawa sharri ne. Manufan mazaje da yawa sharri ne. Har ya kawo kayan aure, ku duba fa, ya kawo kayan aure. Sai ya ce mata abokanansa guda biyu, guda uku an samu matsala. Wannan an ɗaura aure, ya zo mu'amala da ita, ya same ta a toshe. Wannan ya zo ya same gaba ya kumbura. Wannan ya zo ya samu wani abu kamar ƙaya-ƙaya. Sai ya ce shi tunda an yi maganan aure zai gwada tukuna ga ko tana da matsala, sai a je a warware. Ya zo yau ya faɗa, gobe ya sake faɗa. Ta ce kai, sai ta kira wata malama ta tambaye ta. Sai ta ce ki ce masa ba za ki ba. In zai auren yayi, in ba zai bai bari. Muna ganewa? In zai auren yayi, in ba zai bai bari. Muna ga sai ce to ya yadda, ya yadda. To ko kawai ta dan buɗe ya dan gani. Muna ganewa? Ya dan buɗe ta gani. Yara, ku nake gaya wannan. Kun ga wannan? Haka aka yi kaca kaca aka rabu da shi. Ba gwara ta zauna a gida ba ta samu kowa ba da ya lalata ta ya gudu ya batta? Ba gwara ba? Na daɗe ina faɗa. Laraba su abin da suke yi shi ne ba. Laraba akwai abin da suke yi. Idan ana so a san yarinya tana da lafiya, akwai abin da suke yi na uwa, na mijin, kaman wannan uban yarinya da uban yaro su za su zauna su biyu. Kin gane? From his kind of wife zai iya faɗar lafiyar yarsa. Shi ma namijin zai iya.